Hasbi Allahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Tana da aiki guda biyu. Na farko, neman ɗaukaka da samun alfarma da samun wato iko. Idan kana da wannan wata alfarma da kake nema, ko kana neman wata ɗaukaka, kuna wani guri wanda kuke da mutane da yawa, kana so kayi fintinkau a gurin, gun aiki ne, ofis ne, wurin kasuwanci ne, ko wata sana'a ne, ko dai menene kake so kayi fintinkau a gurin, to ana amfani da wannan ayar hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim dan cimma wannan matsayin, ko da ko makaranta ne. Sannan abu na biyu, ana amfani da ita wajen cimma wani abu da ka sa a gaba na duniya kake so ka cin masa, kake so abun nan ya yiwu, ya sauƙaƙa, Allah ya buɗo maka hanyoyin da zaka yi ka cimma wannan buri naka. Wani gina gida ne, wani siyan mota ne, wani aiki yake nema ya samu, wata miji take so ta samu, wani mata yake so ya samu, wani fili yake so ya siya, wani yana so ya je Makka ne, haka dai wani yana so ya tafi waje karatu ba dama. To duk wani abu da ka sa a gaba na duniya kake so ka cin masa, to kuma ana amfani da ita wannan ayar hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To ya za a yi amfani da ita a waccan buƙatar, ya kuma za a yi amfani da ita a wannan buƙatar, shine abin da za mu bayani a wannan bidiyon. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Na farko, idan dai kana neman alfarma, kana neman ko alfarma ko gurin wani, ko kana neman wani matsayi da kake so a maka, akwai wani da ka hidimtawa, ɗan siyasa ne kuma an ci nasara, amma kuma har yanzu ba a yi maka kai ɗan SA ɗin nan ko ɗan kwamishinan nan ko ɗan PA ɗin nan ba, to kake so a yi maka, a cika maka alƙawarinka, to ita wannan ayar zaka ɗauke ta kana karanta ta adadin harafanta, amma bil hisabil abjadi, bil hisabil abjadi, da hisabin abajada. To na hutar da ku, na lissafa muku ita da hisabin abajada ɗin, adadin nata ya kama 398. To zaka dinga karanta ta 398. Yawwa, hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Zaka iya karantawa tsawon sati guda, sai kai sadaka akan wannan buƙata taka da ka sa a gaba. To in Allah yadda zaka cimma nasara akan shi wannan abin da muka faɗa: ɗaukaka, neman alfarma, neman muƙami, neman ka fifice wa tsaranka a wajen business ko wajen aiki ko wani makamancin wannan. To sai aikin ta na biyu, shi kuma wani abu da ka sa a gaba kake so ka cimma na duniya, ko siyan gida, ko siyan fili, ko mota, ko aure, ko samun miji ga mata, ko samun mata ga miji namiji, ko dai ma me ka sa a gaba, kana so ka je wata ƙasa ko kana so ka sami wani aiki da shauransu, to sai ka dinga karanta ta ƙafa 70 kullum. Kawai ka ɗauke ta ta zama lazimi, kullum ƙafa 70. To insha Allahu ta'ala ba za a ɗau lokaci ba sai kaga Allah ya buɗa maka hanyar da zaka cimma wannan al'amarin naka da ka sa a gaba a cikin sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.